Soyayya abu ce wadda take da matuƙar muhimmanci a cikin kowace irin al'umma. Soyayya halitta ce da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce ta, sannan ya dasa ta a zuciyar duk wata halitta mai rai. Soyayya ta ƙunshi jerin yanayi na tausayawa da muradi mai ƙarfi na nuna kulawa ta hanyar kyawawan ɗabi'u. Sai dai kuma wata budurwa ita soyayya ta da saurayinta ta zamar mata alaƙaƙai, inda ta roƙi cewa dan Allah a raba ta da shi. Ga dai yadda tattaunawar mu ta kasance da ita kamar haka. Za mu so mu ji abin da yake tafe da ke.
Tahowa ne don in kawo kokena a ibar min haƙƙina.
Kamar wani irin haƙƙi ne za a ibar maki?
Wani ne ga suna, shekarar mu 4 da shi, 5 ma. To sai shi dai ba da niyyar aure yake tare da ni ba. Dan inda niyyar aure yake tare da ni, duk wanda ka zuwa nema na da aure yana cewa in kore su, shi zai aure ni. Duk ya kore min wa'anda ka so na da aure kuma ya ɓata min suna. Shekaran jiya mun hito da ni da ƙawata za mu na biki. Ya ta kira na ban ɗauka ba. Jiya ma ya kira ni ban ɗauka ba, ya kira ƙawarta sai ta ɗauka ta ce mashi bata san inda nake ba. Kawai mun hito gidansu ta rako ni, kawai an tari napep, kawai shi kenan ya kawo bugunta. Ta juyo bayan ta sai ta ga shi ne ka bugunta. Sai na ce mi yan mata mi tan mashi, kawai ina buɗe baki ya buga kaina ga abun nan iccen bedi, wata inuwa ce wurin iccen bedi na wurin party office, ya buga kaina wurin da iccen bedi, kuma ya bi ni yana ta buguna. Ni dai gaskiya ban ma san inda kaina yake ba sai yau da safe, dan asibiti an kai da niyya.
Wace matsaya kuke da shi?
Ya ce zai aure ni, har mama ta ka gaya ma zai aure ni kaza kaza kaza. Amma ni abin da nake tunani cikin raina, ba wai yana so ya aure ni ba ne dan Allah, kawai yana so ya aure ni ne saboda wasu abubuwa.
Wa'anne abubuwa ne kenan?
Saboda ka san an ce in ka san sirrin mutum bai so ka rabu da shi.
Kenan akwai wani ɓoyayyen sirri tsakaninki da shi?
A zama dai tare da mutum, kaga irin rayuwar da muka yi tare da shi, kaga irin wani nisan yana rayuwa ta yi. Akwai lokacin da ya buge ni har sai da an ka kai ni wurin inna, kwana na guda wurin inna ce ko hulkawa ban yi ba.
Ko kina wani abu ne wanda bai dace ba shi yasa yake maki haka?
Wallahi babu abun da naka mashi. Shi kawai muradi ne ya zama shi ya ƙawata mace, shi ya ƙawata namiji.
Kenan kina da abokai maza?
Ni ban da abokai maza, saboda duk wanda ma ya ji an tsoro na ya kai, saboda ɗan iska ne, yana iya ma kowa rashin kunya. Ko wanda ya taɓa ba kashi nan bakin bebeji.
Gashi kin ce yana maki ɗan karen duka, to me yasa baki iya rabuwa da shi?
Wallahi duk abun da ya min, duk ni yunƙurin in rabu da shi, ko na ce zan rabuwa da shi, ko na rantse na ce na rabu da sa abun da ya saba, kawai sai dai in ga na koma ina tarayya da shi. Kuma ni karan kaina ba da son raina ba. Karan kaina na tsane, don mutane da yawa su da dama abokaina za su zauna su ce min ta ba ne, ba sa'a ta ba ne in duba martabar mahaifina. Yanzu in mahaifina na raye ina iya soyayya, yana mahaifina na iya bari su ya aure na, kuma su kama ce min ba aji na ba ne, jahili ne, bai da hankali. Su nika a iban mai haƙƙina don Allah, kuma ya yi ta rayuwata, ya bari in yi rayuwata don Allah dai. Gaba ɗaya ya haɗa da dangi, ya haɗa ni waɗa da dangina. Wallahi mamata ɗin ka ɗan tare da ni, sai mamata, amma kowa haushi na yaka ji. Wallahi ya cuce ni, kowa ya tsane ni cikin zuri'anmu, hatta da yanne na wa'anda muke uba guda ya haɗa mu haɗa da su.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.